Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين. ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan yammaci ne da muke yin karatun tafsiri, kuma muna karatu a cikin sura ta 47, wato suratu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma mun karanta ayoyi 18. Jiya mun fara fassara aya ta 19, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara lokaci ya ƙwace mana. Za mu tashi daga aya ta 19, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Fa'lamannahu.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Fa'alam, kai sani. Ana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi sani domin mu mu kwaikwaye shi. Me za mu sani? Annahu la ilaha illallah, cewa lallai al'amarin yanda yake babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Bai yiwuwa ka ce Annabi bai san Allah ba. To me yasa aka ce yayi ƙoƙari ya sani? Na faɗi hikima ta farko don mu kwaikwaye shi. Hikima ta biyu ita ce, duk yanda ka san Allah baka san shi ba tukun. Domin duk abin da ka yi tunani na Allah to ya wuce nan. Duk abin da ka yi tunani a zuciyarka na Allah, Allah ya wuce nan. Duk ƙoƙarin da ka yi na kamanta Allah ka kasa, ya wuce nan. Shi yasa mai risala da yake maganan aƙida ta musulunci mai kyau sai ya ce, wato babu mai tunani da zai iya kai tunanin haƙiƙanin Allah, kuma babu mai kamantawa da ya isa ya kamanta haƙiƙanin Allah. Amma masu kulawa suna kulawa ne da ayoyin Allah. Hanyar sanin ayoyin Allah. A jiya na gaya muku Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓa yin zunubi ba. To amma an ce ya nemi gafara kuma yana yi. Na gaya maka Yakan yi istighfari kamar so 100 a rana ɗaya, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. To kuma yana da sigar istighfari da yake yi, ba kawai cewa yake astaghfir zan yi nan gaba, abin da na yi da wanda nan gaba zan yi. Ha? Kasan kuma Allah ya riga ya masa wannan. Inna fatahna laka fira laka Allahu ma wa ma ta'akhkhara. Allah ya riga ya gafarta masa, amma sai yana roƙon kuma Allah ya yi masa. Sallallahu alaihi wa sallama. Wa ma asrartu, da abin da na ɓoye, wa ma a'lantu, da abin da na bayyana, wa ma asraftu, da abin da na yi shishige a kai, wa ma anta a'lamu bihi minni, kai da duk ma abin da kai kafi ni sanin shi daga gare ni. Anta ilahi, kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, babu abin bautawa bisa cancanta sai kai. Akwai ruwayoyi na istighfari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi iri-iri. Wani lokaci yakan ce Allahumma ghfirli khati'ati wa jahali wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ghfirli hazli wa jiddi wa khati'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Mun zunci na khati'a ba kuskure ba ne, ganganci, wa jahali da jahilci na, wa israfi da ƙetare iyaka ta, fi amri akan al'amari na, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai kafi ni sani shi. Sai kuma ya ƙara ya ce Allahumma ghfirli hazli, ya Allah ka yafe min wargi da na yi, wa jiddi da kuma yi da gaske da na yi wajen zunubi, wa khata'i da kuskure na, kaga kuskure kenan, wancan khati'a ganganci, wa amdi da kuma ganganci na, wa kullu zalika indi, ya ce Allah dukkan wannan akwai shi a wajena. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi mu kiyayi kanmu. Idan muna magana ko muna mu'amala, sai muna maganan addini, sai mu dinga nuna kaman mu wasu mala'iku ne da ba mu da zunubi. Ka duba wanda aka ce in yayi an yafe masa, amma yake neman gafara, yake faɗan kalmomi waɗanda suke nuna yayi laifi. Mu kuma ga yawan laifin, amma ba ma neman gafarar Allah. Sai mu shagalta da neman sai mun kunyata wasu, sai mun ɓata aikin wasu. Mu rage. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa aka ce wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar zunubinka, walil mu'minina, kuma ka nema wa muminai gafara. Mumini ba mara zunubi ba ne, mumini yana da zunubi. Sai dai mumini shi bambancinsa da wanda yake fasiki shine shi mumini baya yin alfahari da zunubi, bai bayyana shi, yana jin kunyan aikata shi, bai kuma dogewa a kai, yana ƙoƙarin rabuwa da shi, yana neman tuba. Amma yanzu me yake faruwa? Mutane suna alfahari da zunubi, suna bayyana zunubi, suna ganganta zunubi kai tsaye dangas, ba sa jin kunyar zunubi. Wannan shi yasa kaga har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu da jahilan da suke wahalar da mu ko ta wani ɓangare. Wasu su ɗau makami su wahalar da mu, wasu su ɗau biro su wahalar da mu. To sai mu dawo mu gyara. Wal mu'minati, kuma da muminai mata, maza da mata duka ka nema musu gafara. Yana ɗaya daga cikin aikin shugaban addini ya dinga nema wa mutane gafara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da cewa walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri.
Sai malamai suka ce wannan aya ta ba da wasu manya-manya daga cikin qualities na shugaba. Na farko, ayat ta ce inda ka kasance mai mummunan hali, fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Nan ne farkon ayar. In ba wato ba dar wato saboda rahamar Allah ne ka tausasa musu, ka zama mai sauƙin hali gare su. Quality na shugaba kenan, ya zama mai tausin hali ga al'umma. Amma ba duka ba fa, ha? Ba duka ba. Duk wanda ya turje yana cin mutuncin al'umma, to shugaba kar ya tausaya masa. Ina fata ana fahimta. Duk wanda yake kashe mutane, to shugaba kar ya tausaya masa. Duk wanda yake wahalar da mutane, yake kwashe dukiyar al'umma, al'umma suke shan wahala, to quality na shugaba shine ya tausaya wa waɗanda ake zalunta. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Sai ya tausaya wa majoritin 'yan ƙasa da suke shan wahala. Mafi yawan 'yan ƙasa su ake zalunta, ake mayar da su 'yan gudun hijira a ƙasarsu, ake talauta su da ƙarfi da yaji. Mai ƙwazo ya zo yana rigima da iyalin shi, ya gama ƙwazon shi, ya je ya dawo babu isasshen abinci. Saboda mai tsada ta yi yawa, matsaloli iri-iri, wasu sun lalata al'amurar ƙasa. To a irin wannan waje shugaba sai ya tausaya wa mafi yawan al'umma, kuma sai ya zama cewa yana da tsanani akan waɗanda suke zalunci. Dama ai ka'idar ita ce, walaƙad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul hadida wal kitaba ko wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Sannan sai ya ce wa anzalna al hadida, ko ya ce haƙiƙa mun aiko manzanninmu da littattafai da hujjoji bayyanannu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka kuma saukar da littafi tare da su. To wannan kuma shine ƙa'idar gudanar da mulki, ya zama akwai littafi da yake tafiyar da ƙasa. A irin ƙasa da take dimokuraɗiyya akwai constitution. Shugaba sai ya yi aiki da constitution ɗin nan. Constitution me ya ce aikin shugaba na farko? Samar da tsaro. Ina fata ana fahimta. Sannan sai ce wal mizana, da kuma adalci, shine mizan, scale. Wato a samu sashin shari'a mai ƙwari, ya zamana cewa shari'an nan bata san kowa ba. In ka je ka duba alamomin kotu, me za ka gani? Ka je high court, me alamarta? Ba mizani ba ne? Sannan kuma waye a riƙe da mizanin? Wata mace. Me ɗaya hannunta? Takwabi. Yaya idanta yake? Ba sani ba sabo, an rufe idan. Duk ƙasar da shari'arta bata zama cewa ba sani ba sabo ba, shari'arta tana masu abin nan a hannu da shuni, masu uwa a gindin murhu suna sulluɓe wa shari'a, to wannan ƙasar karku ce wai tana da demokuraɗiyya. Ai demokuraɗiyya ba zaɓe ne kaɗai ba. Ina fata ana fahimta. Demokuraɗiyya ba zaɓe ne kaɗai ba. To wannan takwabin da ka gani shine Allah ya ce wato an saukar da mizan ne liya quman nasu bil qisti, dan mutane su zama suna zaune a cikin adalci. Sai ya ce wa anzalnal hadida, kuma mun saukar da makami ƙarfe, fihi ba'sun shadidun. To nan kuma sai security na da ƙarfi a ƙasa. 'Yan sanda na iya kame duk wani wanda zai kawo matsala a cikin ƙasa, su kai shi gaban kotu a hukunta shi. Jami'an tsaron farin kaya suna iya gano abin da ke ɓoye na shirin makirci a cikin ƙasa.
NIA suna nan suna yin na waje, to akwai ba'asun shadidun kenan. To kaga an ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum, sai aka ce walau kunta faddan, idan da ka kasance mai kadaitaccen ra'ayi, kai ne ka fi kowa sani, ba yanda za a yi a ma gyara, ba yanda za a yi a faɗa maka gaskiya, ba yanda za a yi a ce baka iya ba, ba yanda za a yi a ce a nan baka yi daidai ba. Galizal kalbi, mai abin nan kumburarriyar zuciya, saurin fushi, lam faddu min haulika, wallahi da sun watse daga gefenka. Ka je ka duba 'yan siyasanmu a yanzu da da, yaya yabansu yake a cikin grassroots, a cikin ƙasa. Kar ka je wajen waɗanda ake ba su kuɗin siyasa suke shiga talabishin ko rediyo suke surutu. A'a, ka duba cikin grassroots, cikin can ƙasan ƙasan talakawa, wanda da baka isa ka ce bai iya ba, yau ashar ake ƙunduma masa a fili. Me ya jawo haka? Rashin bin ƙa'ida. Da ka sai aka ce a fa'afu anhum, ka dinga musu afuwa. A nan wanda ake wa afuwa shine wanda ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙarin gina ƙasa, ya yi ƙoƙarin yi wa al'umma hidima, ya yi ƙoƙarin gyara al'amura, amma sai aka ga kaman bai dace ba, to sai a masa afuwa. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara in sun shiga haƙƙin Allah. Wa shawurhum fil amri, kuma ka yi shawara da su akan al'amura. Shugaban da baya shawara da al'umma, ko kuma aka yi masa abin nan shaidar cewa bai jin shawara, kaga yana da matsala kenan. To shi yasa anan aka ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati, da mu'minai mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabahum wa maswahum. Amma Allah shi ya san ina ne majuyarsu kuma ina ne makomarsu. Wallahu ya'lamu mutaqallabahum wa maswahum. Mutaqallabakum wa maswaakum, ko wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. To ku lura da wani abu guda. Ai wannan ayar ta yi kama da wasu ayoyi, ta yi kama da wasu ayoyi, kamar wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum fin nahari. Kaga yana shine yake ɗaukan ranku cikin dare ya sa muku bacci, ba na mutuwa bane nan tawaffa, amma kuma yana sanin abin da kuke aikatawa da rana. In ka duba wata ayar ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wata dabba a bayan ƙasa face Allah ne yake arzikinta, a hannun Allah yake. Ba wanda yake kai da suna da arzikinmu, da a ce Allah ya sanya arzikinmu a hannunsu, ai da ka sha mamaki. Allah ne yake riƙe da mu, shi yasa kaga muke iya tsayawa mu faɗi gaskiya gwargwadon fahimtar mu, kuma ba mu ce mun fi kowa sani ba, ba mu ce mun fi kowa daidai ba. A'a, in ka gano ba daidai ɗin ba, to farko tukun ka yadda mu mutane ne masu daraja, masu mutunci, kamar yadda kake da mutunci. Baka fi mu da komai wajen Allah ba. Sai ka zo a babin shawara sai ka nuna mana cewa a'a, kaza ya kamata, kaza bai kamata ba. Ina fata ana fahimta. Amma ka ɗauka cewa kai kake da arzikin mu, wallahi baka isa ba. Allah ne yake ba mu. Saboda haka sai yake cewa Allah kuma ya san matabbacinsu da kuma inda aka ajiye su, duk inda suke rayuwa Allah ya sani. Duk wannan kafin a halicce su ma yana cikin littafi. Shi yasa ya ce a nan wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah yana sane da majuyarku da kuma makomarku.
Sai kuma ya ce,
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت.
Fa'aula.
فأولى لهم طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا
Ta'atun. lahum. Ka gani? Sai ce waya ƙulun ladina amanu. To wannan aya abin da za ta koya maka shine kar ka dinga alfahari da cika baki akan addini. Zargi ce ga waɗanda suka cika baki da alfahari akan addini. Yace waya qulul ladina amanu laula nuzilat suratun. Waɗanda suka yi imani sai suna cewa me ya hana ba a saukar da sura ba, wato wani yanki na Alƙur'ani, ma'ana wacce za ta umarce mu mu fita jihadi. Ina fata ana fahimta. Me yasa ba a ce mu fita mu yaƙi ba? Su suna so a ce su je su yi yaƙi. Ha? Su suna so a ce su je su yi yaƙi. Wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat suratu. Amma shi Allah yana so a yi yaƙin. Sannan su muminan, menene dafe ɗin da ya ce da ya sa suke so a yi yaƙi? So da kar ka ɗauka wai shi yaƙi shine asali. A'a, ba shine asali ba. Menene asali?
Zaman lafiya.
Zaman lafiya shine asali. Shi yaƙi larura ce ta rayuwa, sai ba wata hanya tukun sannan za a yi shi. Duk wata hanya da za ta sa a zauna lafiya ba a yi yaƙi ba, to ta fi yaƙi. Amma wannan sai kana da hankali za ka fahimci abin da muke faɗa. Idan ba ka da hankali, to ba za ka fahimci abin da ake faɗa ba. Rashin hankalinka zai nuna maka cikar imani shine a yi yaƙi. Cikar imani shine ka dinga cewa a yi yaƙi, ka dinga so a yi yaƙi, ka dinga so a kashe mutane. A'a, za a kauce wa yaƙi ko ta ina. To su muminan dafi'insu, wato motivation ɗinsu, abin da ya motivate, wato ya ingiza su, ingizau ɗin da ya ingiza su su ce amma ce a yaƙi, shine an tsananta musu, ana kashe su, ana koransu su bar garinsu, ana fidda su daga gidajensu. Kamar dai yanzu yanda ake yi a arewacin Najeriya da ma wasu ɓangarori na ƙasar nan. Yanzu ba jihar Katsina wajen yankin Huntuwa, ha? Ba 'yan gudun hijira ake ta haifarwa ba, ana fitar da su daga gidajensu, ana ɗaukan mutane ana bautar da su. Wannan na saba-saba ne, wurare da yawa sun yi nisa a haka. Ai wannan ya sa 'yan yankin wuraren suna ta zama 'yan sa kai, ko ba haka ba ne? Me ya tilasta su su ɗau makami su shiga daji farautar masu kashe musu mutane? Rashin zaman lafiya. ‘Yan uwa, sai an zalunce ku, an hana ku zaman lafiya, kuma ya zama babu mai kare ku, sannan ya zama dole ku kare kanku. Ina fata ana fahimta. Ba kawai wai dan kuna da imani ku ce aje a yaƙi mutane saboda ba su ce la ilaha illallahu ba. A'a, ka lura, shi addini ya yadda lakum dinukum waliyadi, ku yi addinin ku mi namu.
An ba da dama, ‘yanci na tunani, ‘yanci na fahimta, ‘yanci na amincewa da abin da kai imani da shi, ‘yanci na bayyana abin da kai imani da shi. To idan wani ya ce mana ba za mu yi wannan ba, kuma bai tsaya da baki ba, ya ɗauki makami ya yaƙe mu, to sai mu ce gwamnati kame mana hannunsa. Idan ya zama babu gwamnati mai kame hannun masu laifi, za a koma jungle life kenan, mai ƙarfi ya ƙwaci kanshi. Shine abin da in ka ji masu mulki suna ce maka kowa ya tashi ya kare kanshi, to wai suna cewa a yi rayuwar jungle life kenan, rayuwar dawa. Ko kuma ka ji mutum yana ce maka tsaro ai harkar kowa ce, a to ai sai wasu su cire uniform su daina karɓan albashi. Amma wasu suna sa uniform suna karɓan albashi, ana ba su motoci, ana ba su makamai. Su wane ne masu aikin tsaro kenan? Su ne masu aikin tsaro. Amma gaskiya ne aikinmu ne mu taya su ta hanyar me? Ta hanyar ba da labari cewa gashi mun ga alamun kaza. To amma fa shi ma sai in labarin zai yi amfani. In ka je in za ka faɗa a garkame ka ba, ai kaga sai ka yi shiru. Allah ya sa mu dace. Saboda haka da suka ce a saukar da sura wacce za ta yi bayanin cewa a yaƙi. Fa'iza unzilat suratun muhkamatun, kuma sai aka saukar da sura wacce take mai sauƙin fahimta, ita ce muhkama. Wa zukira fi halqitalu, kuma aka ambaci yaƙi a cikinta. Aka ce to tunda an zalunce ku, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadirun alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To waɗannan aka ce ku je an muku izini ku ɗauki makami ku kare kanku tunda ba mai kare ku. Shine wazu kira fi halqitalu, ba cewa akai an ambaci ku je ku tara hanya ku ta kashe mutane, ko ku je ku koma jeji ku kira kanku wane ne, Boko Haram ne ko menene. Ka san Boko Haram din ma iri-iri ce. Akwai masu bindiga, akwai masu biro. Ba gashi sun haramta wa 'ya'yanmu boko wata 6 ba? Ko ba haramta musu aka yi ba? Wasu 'ya'yan ba suna can a Ingila suna karatu ba, wasu suna Faransa, wasu suna Ghana, wasu suna Cote d'Ivoire, wasu suna Ukraine kafin a fara yaƙi. Ko ba haka ba ne? Kaga su ma masu hana 'ya'yanmu karatu Boko Haram ne, amma masu biro. To amma sai dai ba a sani ba waye ya hana karatun ne, ASO ce ko gwamnati? To sai an bincika kenan, ni kuma ban iya bincike ba. Ka fahimta? Kawai sai a ce maka a'a, ASO ta ce kaza, gwamnati ta ce kaza, ASO ta ce kaza, gwamnati ta ce kaza. Duk wannan ba wani abu bane illa ba a so ƴaƴanmu su yi karatu, ana so su ɗauki makami su ta kashe mutane. Ba a so ta'addancin nan fa ya ƙare ne. Duk wanda yake son ta'addanci ya ƙare ba zai kulla makarantu ba, zai buɗe makarantu a yi karatu. Yaro wata 6 baya zuwa makaranta, me zai yi? Ha? Me zai yi? ‘Yan ta'adda ba su samu hanyar recruitment ba kenan? Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana. Waɗanda suke son gyara, Allah ya fahimtar da su su gyara. Waɗanda kuma da gangan suke yi, Allah ya mana maganinsu. To idan aka faɗi yaƙi, ra'aitar ladhina fi qulubihim maradun, sai kaga waɗanda a zukatansu akwai ciwo. ‘Yan uwa, ciwo iri biyu ne. Ciwo iri nawa ne? Iri biyu. Akwai ciwo physical, wanda in ka je wajen likita zai duba ya auna ka ya ce akwai ciwo kaza a jikinka.
Akwai kuma spiritual ciwo wanda yake na rauhani ne, munafunci, kafirci, san kashe mutane, san sakaci akan sana'arka, aikin da Allah ya ɗora ka a kai, yin koda na sani da halin al'umma. Duka waɗannan ciwo ne na zuciya, suna da yawa. Akwai ƙatoto daga ciki, shine jahilci. Jahilci bala'i ne. An ce duk mutumin da yake so ya destroying al'umma, duk wanda yake son ya destroying a nation, yake so ya wargaza wata ƙasa, to ya lalata education system ɗinta. Shikenan, da ka lalata ilimin ƙasa, to ka destroying ɗin ƙasar. Shine yanzu ake mana a ƙasar nan. Sai an lalata ilimin ƙasa, sai a ce to shikenan, wanda ya iya zuwa ya je can ya yi karatu ya je yi, ku kuma naku 'ya'yan. Wata rana mun yi lacca da wani professor ne, associate professor ne, yana karantarwa a University of Abuja. Aka ce za mu yi lacca da shi. In yayi lacca akan kaza, ni ma zan yi. To ana magana ne akan abin da ya shafi drug abuse and criminality. Da ya tashi yana magana, ya faɗi wani abun mamaki, ya ce makarantunmu yanzu sun zama wurin producing ɗin criminals, wurin da ake ƙyanƙyashe 'yan ta'adda. Yawancinku sun je makarantu yanzu sun ga abin da yake faruwa. Har PhD thesis ana rubuta, ana sayarwa a abin nan, wani ya rubuta maka, kai a baka kwali. Ko ba a yi? Wanda ya sayi jarabawa, in ka bashi NNPC, me kake tsammanin zai faru? Balle ka ce shine accountant general, ai ƙarshen ka sai an yi plea bargain, ko ba haka bane? Da haka yake cewa ra'aital ladhina fi qulubihim maradun, waɗanda suke da wato ciwo na tsoro, tsoro, matsorata ne, ba za su, suna ganin ba za su iya fuskantar yaƙin ba, amma da su suke cewa a zo a yi yaƙi. Kaga cika baki da addini bai da kyau kenan. Yanzuruna ilayka nazral magashi min al-maut, sai alaihi min al-maut, sai kaga suna kallon ka kallon wanda aka wato sumar da shi don tsoron mutuwa. Wannan malamai sun ce saboda firgita da suka yi in an yi maganan jihadi, domin suna da tsoro na fuskantar abin da ya kamata a fuskanta. Sai Allah ya ce fa'aula lahum ta'atun, abin da ya fi dacewa da su shine ɗa'a, biyayya, wa kaulun ma'arufin, da kuma magana wacce take ta dace, a sananniyar magana ce. Fa'iza azama al'amru, daka idan al'amarin ya girmama, falau sadaqullaha, da sun gaskata Allah, lakana khairan lahum, da yafi alheri a gare su. Yanzu kuma za a yi magana akan wani abu wanda yake yana faruwa a cikinmu yanzu, mummunan abu wanda duk al'ummar da ta bari yana faruwa a cikinta, to ba za ta ga da kyau ba. Fahal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Fahal asaitum, yanzu kun kusa. Wannan ba tambaya ce ta abin nan ba, ta ba a sani ba, Allah ya san komai. Saboda haka ta tabbatarwa ce, ai kuna gabda. Fahal asaitum, Ana cewa asaitum, ana cewa asitum. In tawallaitum, in kuka juya baya kuka bar jihadin da aka ɗora muku, kuka ƙi yin abin da Allah ya ce ku yi na gyara al'umma, domin jihadi ba wai kashe mutane ba ne, a'a, tsayawa ku gyara al'umma, al'umma ta zama tana tafiya cikin nutsuwa da walwala da tattalin arziki mai kyau da zaman lafiya. To in kuka juya baya kuka ƙi yin ƙwazo akan samar da zaman lafiya, kuka ƙi yin ƙwazo a wajen samar da walwala a tsakanin al'umma, kuka kau da kai wajen samar da adalci a tsakanin al'umma, an tufsidu fil ardi, to kuna gab da za ku dinga yin ɓanna a bayan ƙasa kenan. Kalmar ɓanna ba za ku gane ta ba sosai in an faɗa da Hausarku. Da Hausarku in aka ce ɓanna, me aka ce kenan? In an koma Turanci in an faɗa za ku gane, shine corruption. Ha? Kuma inda kake samun matsala, in an ce corruption sai ka ce ɗiban kuɗi. A'a, ka taƙaita. Yanzu idan ka kunna wayarka sai ta nuno maka wasu abubuwa, wani yare da baya karantuwa, rubutun ya koma shi ba rubutun China ba, shi ba Larabci ba. Yanzu me ya samu wayarka? Ta zama corrupt. Ashe ɓanna, lalacewar abu shine corruption. Shi yasa akwai economic corruption, akwai political corruption, akwai social and moral corruption. Akwai ɓanna iri-iri, amma galibi ana maganan ko kuma an fi ba da hankali akan wanda ya shafi tattalin arziki. Shi kuma corruption na tattalin arziki yana da dalilai da suke kawo shi. In kana so ka san dalilan, ka je ka duba sermon ɗina na ranar Juma'a, kuɗubar da na yi ranar Juma'a, amma ba na yi ta ne a masallaci ba, a Armed Forces Radio, a gidan rediyon sojojin Najeriya. Na kawo dalilai waɗanda suke kawo corruption. Zan faɗi kaɗan daga ciki yanzu a nan. Daga ciki akwai abin da ya shafi talauci. Talauci yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo corruption. Akwai kuma abin da ya shafi kwaɗayi, haɗama, abin da Bahaushe yake kira haɗama, yana cikin abin da yake kawo corruption. Galibi corruption ɗin da muke fama da shi a ƙasar nan, corruption ne wanda ya shafi haɗama. Mutum yana so ya tare dukiyar al'umma shi kaɗai. Yana da kyau ku duba wannan abin nan, clip ɗin, ku abin nan, ku saurara, za ku ji sauran. To kun kusa idan kuka juya baya daga abin yin abin da ya kamata, kun kusa ku haɗa cikin corruption. Wallahi corruption ɗin nan da kake gani na tattalin arziki da ya damu Najeriya, wallahi azim rashin yin abin da ya kamata ya sa ya samu gindin zama ya zauna. Ai babban maganin corruption shine 'yan ƙasa su kyamace shi.
'Yan ƙasa ya zama suna ƙyamatan shi, wanda ya ɗebo kuɗin al'umma ya zama yana jin kunyar bayyana a cikin al'umma, saboda al'ummar sun san cewa maƙiyinsu ne. Amma mutum ya ɗebo kuɗin al'umma kuma ya zo yana sayan ku, duk motsi kuna sai mugu. Ha? To yanzu wannan abin da kuke yi zai sa gobe ba zai ƙara ɗebowa da yawa ba, tunda ya san kowa a cikinku, da sarki, da malam, da fasto, da ma'aikacin ofis ƙarami, da mata, da samari, da dattawa, da sauran mutanen gari. Idan ka kwaso kuɗin al'umma ka zama sarkinsu, ko baka da wata sarauta. Na farko tukun a masarautar garinku sai an ƙirƙiro, ko babu sarauta sai an ƙirƙiro maka sarauta. Ya? Idan aka rasa abin da za a ce, sai a ce kai ne ɗan kiyashin garinku, ko ɗan jika, ko ɗan wane ne, ko kuma a ce ɗan ba kowa. Wai wata sarauta ce ta dada can, yanzu an samo maka, sai a ɗaura maka rawani. Dole dai sai ka zama mai sarauta a garinku tunda ka ɗebo kuɗin al'umma. Kuma ko ka shirya yin takara ka zama ɗan majalisa ko gwamna ko baka shirya ba, yanzu zaka ga an yi tawaga, wata jam'iyya ta zo ta ce kai muke so ka zo ka tsaya.
Ka cece mu.
Ka cece mu. Ka ji wai ka cece su, ba ka ceci jiha ba. Allah ya sauke. Da haka sai kun dawo kuna kyamatar corruption tukun. Sai ya zama ana jin kunyan yin laifin, sannan za ku iya magance shi. Amma dokoki, in kuka sa dokoki aka je kotu, sai mutum ya zille. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku zo kuna yi tsinka zumuncinku. Idan corruption, wato idan a cin hanci da almundana da handama da babakere da rashin mutunci da rashin kunya suka samu zama, suka samu gindin zama a ƙasa, to zaka ga kuma babu maganan zumunci. Ha? Zaka ga babban zumunci shine kai ma ka iya corruption. Na'am.
Lokacin kamfen ne, kana shugabanci ko a masallaci ko wani kaza, sai kansila ko kuma wani dai wanda yake neman wata takara kawai sai ya zo ya duro a matsayin na limamin sai ya kawo wasu kuɗi da ni ban tambaye shi ba, san ina ya samu su. Ya ce ga su da Allah ya musu addu'a suna kaza, to ya za a yi abu?
Ai yanda za a yi kenan, duk wanda ya kawo kuɗi sadaka ma liman, liman ya karɓa. Sadaka fa na ce. Ba zai ce ina ka samo ba. Amma duk wanda ya kawo kuɗi ya ce liman a taya mu campaign, to liman kar ya karɓa. Maganar cewa in an baka kuɗi ka karɓa ka zaɓi wanda ya cancanta bata taso ba, ba wannan maganar a shari'ar musulunci. Duk wanda ya baka kuɗi don ka zaɓe shi ya baka cin hanci. Kuma cin hanci Allah ya la'anci mai karɓa da mai bayarwa. Kawai malamai suna so su dinga halatta muku daɗa lalata ƙasarku. Duk wanda ya baka kuɗi don ka zaɓe shi ya baka cin hanci. Kuma cin hanci haramun ne, karka karɓa. Amma ɗan siyasa ya zo ya ce liman ga sadaka kamun addu'a. Ina fata ana fahimta. Liman ya karɓa. Ɗan siyasa ya zo ya ce zai gina masallaci, a ba shi dama ya gina masallaci. Ina fata kuna fahimta. Ba za ka tambaye shi ina ya samo kuɗin ba, baka da wannan mandate ɗin.
Amma in ka tabbatar kuɗin al'umma ne ya ɗebo, to a nan kar ka karɓa, in ka tabbatar fa na ce. Wato abin da ake kira tabbatarwa, sai in kana da shaidar da za ka iya zuwa kotu ka gabatar, kotu ta ce ta sami exhibit, to shine ka tabbatar.
Ba zato ba ke.
Ba zato ba, ba zargi ba. In zargi ne, to baka da tabbas. Amma in ka tabbatar kuɗin al'umma ne, to kar ka karɓa. Ka gaya masa a fili cewa ni ba zan karɓi kuɗin nan ba, saboda kuɗin al'umma ne ka kwasa. Da za ku zama haka, ƙasar ku za ta yi kyau.
Gaskiya akwai ɗaci.
Mala ya ce gaskiya akwai ɗaci. Ai ni ma da nake faɗanta ina jin ɗacin. To amma sauke haƙƙi ne, ina wakiltar mahalicci ne. Haka Allah yake so a faɗi gaskiya yanda take. Haka wanda ake zalunta yake so a wakilce shi a ce ana zaluntansa a daina. Amma kaga wanda baya so, to shine wanda yake amfana da rashin gaskiya. Duk wanda kaji an ce ɗiban kuɗin al'umma bai da kyau, ya ji haushi, to yana ɗiba ne, ko kuma in an ɗebo ana bashi ajiya. Duk wanda kaji an ce kashe mutane bai da kyau, ya ji haushi, to yana da alaƙa da 'yan ta'adda, yana mitin da su a ɓoye, yana gudun in an ci gaba da faɗa wata rana za a tono shi. Da haka ba zai taɓa yadda a dinga cewa ba a son kashe mutane ba. Mu kuma mun ɗaukar wa kanmu alkawari tsakani da Allah. Ba kowa ba ne ni Allah ya tara min jama'a suke bibiya ta duk inda na yi magana. Ba zan yi wa Allah butulci akan wannan, ni kuma in zo yana haramta kashe mutane, ni kuma in zo ina cewa to eh, kun sani ai wato kashe mutanen nan ai ba laifin kowa ba ne, laifin talakawa ne. Ni ba zan iya faɗan haka ba. Amma idan na yi magana zan ce laifi ne na 'yan ƙasa gaba ɗaya, shugabanni ga naku, jami'an tsaro ga naku, talakawa ga naku, kowa ba in ta karatu ya zo ta kanshi in gaya masa nashi. Wannan shine adalci. Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ina roƙon Allah ya sa in mutu akan haka. Da haka sai ya ce wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanke zumuncinku. Ina magana akan yanke zumunci, nace lokaci yayi? To kaji da saura. Wato idan corruption ya zauna da gindinsa, to zaka ga wanda ya fi kowa kusa da mai corruption to ba zumunta ba 'yan uwansa na jini ba ne. Ba zai dinga damuwa da ya sada zumunci da su ba, ya fi damuwa da sada zumunci da waɗanda za su ƙulla masa corruption da waɗanda za su ɓoye masa corruption. Ina fata ana fahimta. Sun fi 'yan uwansa da gyatumansa da ubanninsa da yayunsa da ƙannansa waɗannan waɗanda za su je su buɗo masa hanyar corruption. Ka san shi corruption ɗin ma, muna magana kan economic corruption, yana da hanyoyin da ake yin sa. Daka sai ya zama kun yanke zumunci. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu, za mu tashi a aya ta 23, wacce za ta gaya muku sakamakon corruption da sakamakon ɓata zumunci menene a wajen Allah. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarka, kuma muna godiya ga masu bibiyan mu ta kafar yaɗa abin nan sada zumunta na zamani. Za mu roƙi limamin ya mana addu'a. Liman a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس.